Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Tunani ne iri daban-daban ke wani irin nutso da ninkaya a cikin zuciyar mai martaba Sarki Abdulrahman da ma kusan wasu duk a cikin mutane. Domin wannan mutuwa tabbas da abin mamaki a tattare da ita. Wata iriyar ajiyar zuciya Sarki Abdulrahman ɗin ya sauke, sannan ya sake cewa a karo na biyu, "Wambai, Madaki, Galadima, Ciroma, wai me kuka fahimta game da wannan gawar ne? Wallahi zuciyata tana ta ayyana min cewa tabbas da akwai wani abin da mu bamu sani ba a game da wannan mutuwar ta Sarkin Dogarai Hamza." Mai martaba ya ƙara shi zancen har Galadima na shirin yin magana, Wambai ya karɓe da cewa, "Allah ya baka ɗimbin nasara, tabbas za ta iya yiwuwa da akwai wani abin wanda mu bamu sani ba. Za kuma ta iya kasancewa babu wani abu faran kashi daɗe, kawai rai ne bakon duniya ne ya yi halinsa, wanda ni hakan ma na fi zargi, ai ranka shi daɗe, kawai mu bar shi a lokacinsa ne ya yi, domin idan aka tsawwala yin bincike ko zargin wani abu, ai za mu iya ɓata masa gawa ranka shi daɗe." Wambai ya ƙara shi zancen, Ciro mai ɗora da faɗin, "Haka ya kamata dai a yi, Allah ya baka ɗimbin nasara. Saboda koma dai menene, aikin gama ya riga da ya gama. Rayuwa ce dai ta fice ta koma hannun mai ita, don haka addu'a kurum ya kamata mu bi shi da ita, ba mu sawar yawo a tsakaninmu ba." Shi ma ya ƙara shi faɗa yana goge wasu ‘'yan hawaye yana, "Allah ya ji kan Sarkin Dogarai Hamza." Ba yadda Galadima bai so ya yi magana a wurin ba domin da tasa shawarar, amma suwan bai suka ƙi bari, domin yana buɗe baki da nufin cewa wani abu sai ɗaya daga cikinsu ya karɓe zancen, domin ba sa son Galadima ya furta wani abu a wurin, domin sun san cewa ba abin da suke ra'ayi zai faɗa ba. Zai iya ba da wata shawarar saɓanin tasu, kasancewar ba a doro ɗaya suke tafiya ba. Sannan ba ma sa so a fahimci guba ce ta kashe Sarkin Dogarai Hamza. Ganin Galadima na yunƙurin sake yin magana ne ya sa Madaki saurin cewa, "Ranka shi daɗe, ai ni abin da nake gani kawai magaggauta yi wa wannan bawan Allah sutura kamar zai fi, domin a kintsa shi a kai shi makwancinsa. Saboda a wannan tattaunawar duk muna ƙara yin abin da ba shi bane, tunda Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya, kawai a yi ƙoƙari a hannuntar da gawarsa a wurin babban ɗansa Badamasi, gashi nan, wanda ga iyalinsa can Luba tafe da sauran yaransa suna isowa." Ya ƙara zancen yana nuna su Luba da ya hango suna shigowa a lokacin da yake yin maganar, ita da 'ya'yansa guda huɗu da suka haifa da Sarkin Dogarai Hamza, wanda in har da Badamasi su biyar kenan. Ko da suka ƙaraso, Luba ta faɗa kan gawar mijin nata sai kuka take saki. Ita da 'ya'yansu mata guda uku, Atika da Bintalo da Suwaiba, sai kuma namiji ƙaramin su wato Sadam. Babban ɗan Luba ne Badamasi ya tafi yana riƙo mahaifiyar tasa daga jikin gawar mijin nata wato Sarkin Dogarai Hamza. Yana mai ci gaba da bata haƙuri, wanda ganin wurin ya ruɗe ne ya sa mai martaba cewa, "Kun ga Galadima, Wambai, Ciroma, ina Madaki da Turaki, ina so a daina wani zancen bincike. Ku shige gaba tare da jagorancin iyalin Sarki Dogarai Hamza a ɗauki gawarsa a tafi a shirya a yi masa wanka a kuma yi masa sutura, sannan a taho a jagoranci sallar jana'iza sai a kai shi makwancinsa. Ina ga ainan da awanni 3 za a iya gama masa komai ko? Don haka sai mu bar sallar jana'izar tasa, idan muka gama sallar azahar sai a yi masa sallah. Allah ya ji kansa da rahama, sannan Allah ya kyauta namu bayan tashi." Mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ya faɗa cike da jimami da tausayin irin wannan mutuwar fuji'a da yanda yake jin babu daɗi a ransa. A haka dai ya juya ya komawarsa cikin fada. Sarki Abdulrahman na shigewarsa daga cikin suwan bai suka yi kan gawar suna tallafowa. A haka suka ci gaba da riƙe ta, aka samu abin ɗaukar gawa aka ɗora shi a kai. Sannan su Badamasi suka riƙe gawar shi da ƙaninsa Saddam da wasu daga cikin dogarai aka nufi gidansa da shi. Wanda a tafi ake yi, amma su bai Ciroma da Waziri da Sarkin gida Turaki sai kuskus suke yi ƙasa-ƙasa suna fakaitar idon Galadima kar ya ankare da su suna yin magana, domin suna shirya yadda dama idan an ƙarasa wurin yi masa wanka ne su san yadda za su yi su cire wannan gubar ta farar ɗaya a jikin Sarki Dogarai Hamza, domin sun san ganinta zai saka tunanin yin wani bincike ya wanzu a yanzu. Wanda a haka dai suka ƙarasa har gidansa. Cikin dabara kuwa Madaki ya ɗauko wannan ledar gubar a jikin gawar Sarkin Dogarai Hamza, ya dukunkune ta a wani tsumma sannan ya adana ta. Wanda a haka dai aka gama komai, sannan aka ɗauko gawar tasa aka dawo da ita cikin masallacin fada. Sarki Abdurrahman ne da kansa ya jagoranci sallar jana'izarsa, sannan aka tafi a kai shi makwancinsa. To ƙarshen tuka tuka tik. Dama dai ita ƙarshen alewa ƙasa, in ji masu iya magana, sannan duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tasa tukunyar ko zafi ba za ta yi ba, sannan dama ai tukunya mai bori ai jikinta take ɓatawa. A haka aka ci gaba da zaman makokinsa har na tsawon kwanaki 3, aka yi addu'ar uku kowa ya watse. Dama a wurin yin addu'ar ta Sarkin Dogarai Hamza ɗin, Wambai ne ya shaida wa su Madaki cewa gobe yana so za su sake ganawar sirri a gidansu na sirri kamar yadda suka saba, domin akwai buƙatar hakan da gaggawa.
Tunda ta yaya za a ce sarkin dogarai Hamzan ya mutu, amma mai martaba ko Gizau wanda a garin ya fesa masa ya shaƙi gubar, to shi bai shaƙa ba kenan? Duk kuwa da sun san cewa shi ma ɗin babban takadari ne, to ta yaya hakan ta kasance? A ɓangaren Gimbiya Bilkisu kuwa, yau kimanin kusan kwanaki 5 kenan, amma a kullum yanayin jikin nata sai ƙara taɓarɓarewa yake yi, domin ga baki ɗaya duk ta bi ta ruɗe, ta fita hayyacinta. Ita har ta fara nadamar samun wannan cikin da ta yi ma, wanda sau tari tana jin abubuwan da ita kanta duk da bata taɓa samun ciki ba, wannan ne karo na farko, ta san ya sha bamban da yadda mata ke ɗaukar ciki, ko shakka ba ta yi. Sannan ga mugun mafarkan da take yi. A kullum har zulumin shiga dare take yi ta ɗora kanta akan filo da sunan bacci. Wanda tana fara bacci kuwa za ta shiga fargaba da tashin hankali har sai lokacin da ta farka. Kulawa kam tabbas tana samu a wurin mai martaba Sarki Abdurrahman ɗin, domin yana ririta ta tamkar sabon jariri, saboda har ga Allah ya yi farin ciki da samun cikin Gimbiya Bilkisu. Kasancewar shi bai san tana da ciki duk wannan damuwar ba ma a yanzu, domin tun kafin rasuwar sarkin dogarai Hamza ta fara yin su, amma kasancewar hankalin Sarki Abdurrahman a lokacin yana kan wannan mutuwar ne yasa bata gaya masa ba, duk kuwa da cewa tana son sanar da shi ko ta samu wani ɗan sassauci, wanda ma Larai ɗin ta ce mata ba komai ba ne, saboda ai kowane ciki da yanayin yadda yake zuwar wa mace. A haka dai ta haƙura, duk da cewa ita kai ta san irin abin da take ji da gani a cikin baccinta. Ba haka lamarin ɗaukar ciki yake ba. Yau ma dai kamar kullum bayan sallar isha'i, Gimbiya Bilkisun ta gama cin 'ya'yan itaciyar ayaba, domin su kaɗai ne ta ɗan fi ci. Idan ta yi sa'a sai su zauna mata a ciki. Wani lokacin kuma haka za ta dinga kwarara amai tamkar za a janyo hanjin cikinta. Gama cin ayabar ta ke da wuya cikin ta yi wani irin murɗawa, zuciyarta ta shiga tashi, ta dinga kwarara amai kuwa, sannan jakadiya ita da Larai suka riƙe ta zuwa cikin ɗakin nata. Wanda a yanzu kam dama Larai ɓangaren Gimbiya Bilkisun ta dawo da kwana, kamar da yadda Gimbiya Bilkisun ta buƙata saboda yanayin jikinta. Su Hadima Saratu da sauran tawagar hadiman Gimbiya Bilkisun suka ci gaba da ƙara azamar kulawa da ɓangaren nata a koda yaushe saboda yanayin rashin lafiyarta da wannan laulayin da take fama da shi, har a samu cikin nata ya ɗanyi ƙwari ko za ta samu sassaucin wannan laulayin da take fama da shi. Dama yin sallah ba wani abu ne na dole a rayuwar Gimbiya Bilkisu ba. Kawai ta ɗauki hakan ne a matsayin duk ranar da tana marmarin yin sallah sai ta yi, don a wata ɗaya sai da ƙyar za ta yi sallar sati ɗaya a cikinsa. Wanda yau ma haka bayan ta gama amaye amayenta ta kwanta ba sallah bare salati, duk kuwa da cewa a cikin fargaba take domin tana tsoron bacci ya ɗauke ta, bata san wani irin tashin hankali za ta gano a cikin mafarkinta ba. Kamar dai yadda kusan kullum ta saba gani a cikin baccin nata, sai dai duk iya dabarar Gimbiya Bilkisun, bacci da yake barawo ne sai da ya sace ta, wanda tafiyarta a duniyar mafarkin ke da wuya ta fara da wani irin tashin hankalin mafarki kamar haka. Wani tafkeken fili ne mai tsananin faɗi da tsawon gaske. Sannan gashi dukkansa tamkar sahara ne, domin kuwa babu wata itaciyar bishiya ko ɗaya da take a cikin wagegen filin, babu mutum ko dabbar da ke harabar wurin, hatta tsuntsaye ba sa shawagi a wannan yankin, ba kowa ba komai face Gimbiya Bilkisun da ta tsinci kanta ita kaɗai kwalli ɗaya a wurin, wanda ta ganta a tsirara haihuwar uwarta sai numfashi take saukewa, kana kallonta ka san cewar tana cikin fargaba ne, tsoro ne fal a cikin zuciyarta, wanda ya bayyana kansa har akan fuskarta. Kirjinta sai ƙara bugawa yake yi, gashi babu wurin guduwa gabas ko yamma, bare kuma kudu ko arewa, domin fili ne mai cike da faɗi na ban mamaki. Duk da hakan kuma bai hana Gimbiya Bilkisu yunƙurin gudun ceton ranta ba. A zahiri kuma babu wani abin jin tsoro da yake tare da ita, amma ga tsoron kuma kwance akan fuskarta. Da gudu ta miƙe ta doshi arewa da gudun ceton rai ko za ta samu koda bishiyar da za ta fake ne, amma cas ta tsaya da gudun. Ganin wani ƙwarangwal ɗin jariri a gabanta, sosai ta shiga wani masifaffen tashin hankali da fargaba, wanda sai tsintar kanta ma da ta yi, ta kasa yin komai. Ta sankame sai ma wani daskarewa da ta yi a wurin tamkar an sassaƙa ta. Wata irin ƙara ƙwarangwal ɗin jaririn ya saki yana furtawa a cikin sauti mai cike da hargagi da ban tsoro, har yana amsa amo da cewa ke uwata. Ya faɗa yana wani irin tsalle ya dire akan mamanta da suke a sake, dama ba kaya ne a jikinta ba, ya kafa haƙwaransa. Ai kuwa nan take Gimbiya Bilkisu ta saki wani irin ihu ta sulale a ƙasa somammiya. Firgigit Gimbiya Bilkisu ta farka tana sakin wata irin ƙara. Tana cakuma maman nata guda biyu da hannayenta sai ihu take saki, domin har ga Allah ta ɗauka ya cinye kan maman nata ne da ya fusgo da wannan zaƙo-zaƙon haƙwaran nasa. Da sauri ta kai idon ta wurin maman nata ta ga suna nan lafiya ƙalau.
Amma kan nasu sai wani irin zafi da raɗaɗi yake yi mata, tamkar a zahiri ya kafa mata bakin nasa. Da gudu Larai ta farka da ta jiyo ihun Gimbiya Bilkisu kamar a cikin mafarki, amma tana farkawa ta ji ihun a bayyane yake. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa wannan ɗin ba mafarki ba ne. Da gudu ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakin Gimbiya Bilkisun, ta tsaya daga ƙofa sannan ta ce, "Ko zan iya shigowa ranki shi daɗe? Fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya. Ji nake kamar da matsala, amma ban sani ba ko kunnuwa na ne na tsufa suke jiya min ba daidai ba." Larai ta faɗa tana jiran Gimbiya Bilkisun ta yi mata izinin shigowa. Magana Gimbiya Bilkisun take so ta yi domin ta ba wa Larai izinin shigowa ko ta samu sassauci a ranta, amma sam ta rasa yadda za ta harhaɗo kalmomin a bakinta, domin kuwa harshe da haƙoranta duk sai karkarwa suke yi, wanda bugun zuciyarta shi kuma ke ƙaruwa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Har lokacin kuma hannuwanta akan ƙirjinta suke, sai shafawa take yi tana jin raɗaɗi. Da ƙyar dai ta harhaɗa ɗan sauran kuzarin da ya rage mata a jikinta da ƙyar da ƙarfin hali. Bakinta na rawa ta ce, "Larai, ki shigo daga ciki." Cikin hanzari kuwa Larai ta shiga cikin ɗakin, wanda tana zuwa ta rungume Gimbiya Bilkisun a jikinta, domin ganin tashin hankalin da ke kan fuskar ta kaɗai ya isa abin tashin hankali ga wanda yake tare da ita. Cikin wani irin ruɗu Larai ɗin ta ce, "Ranki shi daɗe uwar ɗakina, me yake faruwa da ke haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranki shi daɗe, ji fa yanda kika taune harshen ki da labbanki duk sai jini suke yi." Larai ta tambayi Gimbiya Bilkisun cikin fargaba, wanda da ƙyar ta iya ƙarfin halin cewa, "Kashe ni zai yi ya cinye ni." Domin kuwa cak maganar kuma ta tsaya daga bakin Gimbiya Bilkisu, domin tuni komai ya fice a cikin zuciyarta da kuma tunaninta, wanda a yanzu kalma ɗaya tak ba za ta iya furtawa akan wannan mummunan mafarkin da ta yi ba. Hakan ne ma ya sa ta ji tashin hankali ya ɗan fara rage mata a cikin zuciyarta, domin ta manta komai. A hankali ta fara samun nutsuwa, maganar ta ta ɗan fara daidaita, sannan ta ce, "Ba komai Larai, ba wani abin da ya faru, ina jin dai ko na yi mafarki ne wanda ya ɗan firgita ni." Gimbiya Bilkisun ta faɗa tana janye jikinta a hankali daga jikin Larai, tana riƙe ta zuwa lallausan filo da bargon da ke kan gadonta, sannan Larai ɗin ta ce, "Anya ko ranki shi daɗe, ba hannu aka saka miki ba? Kin san fa duniyar nan tamu yanzu mutanen cikinta sun sha bamban da na can baya. Zai iya yiwuwa fa ke kina nan kwance kina bacci, wasu can daban a gefe suna yi miki asiri. Saboda ranki shi daɗe uwar ɗakina, tunda cikin nan ya bayyana a jikinki kike wannan munanan mafarkan. Zai fa iya kasancewa da sa hannu fa. Ni dai gaskiya ya shugabata a duba wannan al'amari. Idan har da rai da lafiya to dole a nemi mafita. Dan ba za a zauna haka nan ba. Dama kuma ya kamata a nemo miki abubuwan tsari a jikinki domin mu samu Allah ya fito mana da Yarima cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma sabon garin garkuwa da kewaye a nan gaba kaɗan ranki shi daɗe." Larai ɗin ta ƙarasa zancen tana kallon Gimbiya Bilkisu. Wani irin murmushin takaici Gimbiya Bilkisun ta yi. Sannan ta dubi Larai ta ce, "Ki bari kawai Larai, in Allah ya yarda zan saka a bincika mun, duk kuwa da cewa a yanzu kai tsaye ba zan ce miki ga abin da nake gani a mafarkin ba, kawai dai na san ina mafarkin ban tsoro. Amma duk da haka bana iya gane komai. Yo har a gwada ma shege hanyar iya shege, ai ko da kura ta faɗi wallahi ta fi gaban karnuka su daka mata wawa." Gimbiya Bilkisun ta ƙara zancen kamar a fusace, sannan Larai ta ce, "Gaskiya kam uwar ɗaki na, ai ko da girgiza kurna ta fi magarya. Dama mu can ya lafiyar kura take balle yanzu ta yi zawo. Ai ni na rasa ma wani irin sanyi ne kika yi kika zuba idanu har haka ake firgita ki. Wallahi bana raba ɗayan biyu cewa magauta ne, don haka ina so ki nuna musu cewa ko da ƙyalle sai sun bambance tsakanin maiwa da gero. Allah ya taimake ki ranki shi daɗe. Ai rijiya kike gaba dubu, duk kuwa wanda ya shirya taron aradu da ka sai ya shigo ya faɗa miki. Daji kike kin fi gaban a yi miki ƙofa, ta mu maganin kukanmu. Gaba dai gaba dai da ikon Allah mahasadanki fadawanki." Larai ta ƙarasa yi wa Gimbiya Bilkisu kirari tana murmushi. Gimbiya Bilkisu ta ce, "Babu komai Larai. Ai duk wanda ya ce duhu to bai ji zawo ba ne, ki tafi ki kwanta abinki, zuwa safe zan san abin yi." Ko da Larai ta fita sai ta gyara kwanciyarta abinta. A ɓangaren Fulani Bahijja kuwa alhamdulillah yanzu kan Fulani Bahijja ta samu sauƙi ba kamar da can ba. Domin a yanzu ta ɗan fara daidaita, ta rage damuwar da ke ranta. Face a yanzu ba abin da ta saka a gaba sai ci gaba da gaya wa Ubangiji damuwarta akan dai Allah ya bayyana mata ɗanta Abdulmalik. Idan har yana raye a doron duniya, idan kuma ba shi da rai to Allah ya ji kansa, ita kuma Allah ya ƙara mata juriya da haƙuri. Sannan ya albarkace ta samun wasu 'ya'yan idan akwai rai da rabo. Kwana ɗaya kenan yau da zuwan mahaifiyar Fulani Bahijja, ita da wasu tawagar fadawan da suka rako ta tare da matar ƙanin Fulani Bahijja inda suka zo dubiya, kuma alhamdulillah sun ji daɗi yadda suka samu ganin Fulani.
Domin ta ji sauƙi ƙwarai, wanda hakan kuma ya sanya farin ciki a tsakaninsu. Kwanansu ɗaya kuma suka juya abinsu suka koma garinsu na gabas, wanda sai a lokacin ne Fulani Aishatu ta samu nutsuwa, ganin yanzu sun ga juna tsakaninta da 'yarta ta Fulani Bahijja. A haka dai suka koma gida suna masu ci gaba da gaya wa Ubangiji kukansu cewa Allah ya bayyana musu wannan yaron, ko da ma gawarsa ce, idan har suna da rabo. A can garin Baisan, a gidan Tanimu Maye mijin Lami, gidan da aka tsinci Yarima Abdulmalik kuma ake rainansa a yanzu haka. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare, wanda Lami take kwance a kan gadon karansu ita da Yarima Abdulmalik ɗin, wanda ta raɗa wa suna Mu'azzamu. Haka take kiransa ita da sauran mutane. Suna kwance da ɗan kofin kokonta a gefe da kuma madarar shanunta. Idan ya farka tana bashi a matsayin abinci. Kuma babu laifi Yarima Abdulmalik ɗin ya ɗan mulmule jikinsa, ba shi da wata rama cancan, duk kuwa da ba maman mahaifiyarsa yake sha ba. Suna kwance ne suna bacci lokacin fitar Tanimu yayi wurin rawarsu ta mayu. A haka ya silale cikin siffar wani ƙaton muzurin mage mai jajayen idanu ya fita ya bar cikin ɗakin ya nufi dandalinsu. Da isarsa kuwa tuni gurin ya ɗauki iface-iface da gurnanin kukan mage da ke tashi a wurin, wanda mafi yawanci duka siffar magen suka fi zuwa, wasu kuma a siffar wuta ko maciji. Bayan ɗan lokaci ne komai ya lafa, suka fara komawa cikin siffarsu ta mutane, wanda sun kai su kimanin mutum shida 'yan ƙungiyar tasu, amma dukkaninsu zigidar suke haihuwar uwarsu da wasu mugayen jajayen idanuwansu. Suka fara tattaunawa kamar haka. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara da cewa, "Lado, ai ni jiya cin kasuwar Kurmi da muka yi ta yi min zuma, don yasun wasu jibga-jibgan dattijai na samu magidanta, ai kuwa wallahi a nan take na yi wub da su. Shi ɗayan tun jiya da yamma ban ɗashe shi ba. Ɗayan ne na ajiye kurwarsa a bakin murhun Habi can ƙasa. Yana can duk lokacin da za ta kunna wuta cikin murhun yana fama da azabar zafi kamar zai mutu. Haka a hankali zan ke tsakurarsa ina cin kayana. Sai idan ya ƙare jibi sai na koma na kuma cin wata kasuwar." Lado ya ƙare zancensa har yana wani lashe baki da dogon harshensa gwanin ban tsoro da tashin hankali. Suna kwashewa da wata mummunar dariya, sannan Kalla ya ce, "Haka ne fa Lado, a gaskiya ka tafi da kafar dama. Ni wasu masu juna biyu ne na kama guda biyu, ita ɗayar da cikin nata ya fi tsufa, ashe a cikin kanta da ƙwari. Wallahi ina damƙe kurwarta ta faɗa, a nan take kuwa aljaninta suka doshe ni. Ganin ba za mu sulhunta da su ba yasa na sake ta, ita kuma ɗayar tana nan ina gana mata azaba da tsoro. Ana cewa ta yi gamo, to so nake kafin a ankara da cewa riƙonmu ne ba na aljanu ba, na laƙume matar. Ba na son cinye ta farar ɗaya, domin tana da mai sosai, sannan 'yan biyu ne a cikinta, da kaɗan da kaɗan nake lasawa." Kalla ya ƙara zancen yana lashe baki, sannan Tanimu ya ce, "A gaskiya kuna jin daɗin ku. Ai ni wallahi rabon da na samu abin kirki an kwana biyu, duk sai 'yan ƙananan tayi nake samu da basu wuce shekara 3 zuwa 5 ba. Sannan shi kansa wannan yaron Mu'azzamu da na ci buri a kansa, duk Lami ta ruguza min shirina, tunda yanzu ta kai shi an bashi magani, ko da ya girma ba za mu iya cinsa ba. Tunda ni kun ga ba fita gari nake ba, shi yasa bana kamawa da girma, bana kama abin ƙwarai." Tanimun ya ƙara zancensa cikin damuwa, sannan Mati ya ce, "Wai ni kam Tanimu, ka ce min har yanzu kana nan kana fama da taurin kan nan na Lami? Mace sai ka ce Iblishiya, taurin kai kuwa sai ka ce mutanen farko. Yanzu wannan yaron kai da kanka ka tsinto shi, sannan kuma ta hana ka cin romansa? Yoni na ji wata jaraba mana, kura da shan duka, gardi da ƙwace kaya, ina ce kai ne ka tsinto yaron nan, sannan kuma a haramta maka namansa. Gaskiya Tanimu baka da matar arziki. Ni yanzu ka gani da matata Luba mun samu jituwa, saboda ita ma ta faɗa ruwa. Da ni da ita duk ɗan juma ne da ɗan jummai, idan ma ta kama ni na samu ita bata samu ba, to haka zan san mata na sakawa a bakin salati, sannan ita ma haka. Ai tunda na samu ta karɓi maitar nan, shikenan hankali na ya kwanta da gutsuri tsoma a gidan nan, tunda dama ita ce mai yi. Amma ita wannan saboda masifa, ita ta ƙi haɗiwa sannan ta ƙi taunuwa, ta zame maka ƙadangaren bakin tulu." Mati ya ƙara faɗa da takaici, sannan Lado ya ce, "Yo ai tun farko Tanimu kai ne kaso, ai da asara gwanda gidadanci. Yanzu a lokacin da ka tsinto yaron nan da baka tsaya jiran sai ya girma ba, ai da yanzu ka samu abin da ka ɗan mora a cikinsa, duk da yake ɗan tayi ne, wanda gashi yanzu a hanyar jiran yaron ya girma gashi an haramta maka namansa." Sharaf Kalla ya karɓe zancen da cewa, "Ai tun farko Tanimu kai ne ka nuna son yaron, wanda ta haka ne har ka tsaya jiran yaron ya girma. Kuma mu ka sani babu wata soyayya ko amanar da za ta hana mu cin ko da ɗan cikinmu ne, ko mata ko mahaifa, balle wani can banza ɗan tsuntuwa ma. Ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Tanimu ka san wannan, Allah dai ya maka maganin wannan matsiyaciyar matar taka." Kalla ya ƙara zancen, sannan Mati ya ce, Ai ko yanzu bata ci bilis ba, domin ai idan ta san wata bata san wata ba, ai maganin biri karen maguzawa. Yau to ai ta bayan gida zaka darar musu ita da yaron. Tanimu ya ce, "Ka fahimtar da ni Mati, ban gane me kake nufi ba kai tsaye." Wata mummunar dariyar mugunta Mati ya saki sannan ya ce, "Yanzu Tanimu, ba cewa kai an ja mana layi da wannan yaron ba a can fadar Sarki Salman bin Fahad? To tunda haka ne sai ka darar musu ta sama, ma'ana ka bashi mai tarnan tun a yanzu. Kaga idan ya ci, to ya shigo layinmu kenan na masu arziki kuma 'yan baiwa. Kaga ai mun ci ribarsa, bai tashi a haka ba, zai tashi a ɗan hannu. Wanda na san hakan shi ma sai ya yi ma wannan tsinanniyar matar taka ciwo, domin wannan shi ake kira da ba a rabu da bukar ba, gashi an haifi Habu. Kaga an ƙi cin biri an ci dala kenan." Ya faɗa suna ci gaba da bushewa da dariya, domin kuwa shawara tsaf ta yi musu, musamman ma Tanimu, wanda a haka kuwa ya sha alwashin bin duk wata hanyar da zai ɓulle masa domin ganin ya ciyar da Ma'azzam wannan maitar, ma'ana dai Yarima Abdulmalik ɗin daga yanzu zuwa duk lokacin da Allah ya bashi sa'a a kansa, domin Lami san bata yadda da shi akan wannan yaron ba tunda ta fara rainansa. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.